Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa Ghana ta nemi Rasha ta miƙa mata wani ɗan ƙasarta da ake zargi da naɗar bidiyon jima'i da wasu mata a Ghana har ma ya wallafa a intanet ba tare da izininsu ba. Rundunar sojin ruwan Faransa ta ce ta ƙwace tan 2.5 na hodar Iblis daga wani jirgin ruwa a yankin Pacific. Hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta yi ƙarin haske game da madogararta a kan ranakun gudanar da babban zaɓen ƙasar na baɗi, kuma ta bayyana cewa yanzu haka ta fara sauraron ƙorafe-ƙorafen waɗanda suke ƙorafi akan wannan lokaci.
Tuni hukumar zaɓen ta fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki tare da yiwuwar neman shawaran 'yan majalisar dokoki domin ganin ta yi wani abu da bai saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa ba.
To muna kuma tafa da filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa. To amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Ƙasashe biyar na Turai sun ce gwaje-gwajen da aka yi wa gawar jagoran 'yan hamayyar Rasha Alexei Navalny sun nuna cewa ya mutu ne sakamakon sanya masa gubar wasu nau'ikan kwaɗi da ake samu a ƙasar Ecuador.
The toxin causes paralysis and respiratory failure.
Wakilin BBC ya ce gubar na janyo mutuwar ɓarin jiki da kuma toshewar numfashi, kana ana samun ta ne kawai daga irin waɗannan kwaɗi da ake samu a dazukan kudancin Amurka. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta yi watsi da zargin da ta bayyana a matsayin mara tushe ballantana makama. Maskon ta yi kirarin cewa Mr. Navalny ya mutu ne sakamakon dalilan rashin lafiya. Matarsa Yulia Navalny ta gode wa ƙasashen saboda abin da ta bayyana a matsayin ƙoƙarin gano gaskiya. An yi gwajin ne a wasu ɗakunan gwaje-gwaje da ke Sweden da Faransa da Netherlands da Jamus da kuma Birtaniya. Ghana ta nemi Rasha ta miƙa mata wani ɗan ƙasarta da ake zargin ya naɗi bidiyon jima'in da yi da wasu mata 'yan Ghanan har ma ya wallafa a intanet ba tare da izininsu ba. Ministan sadarwa na Ghana Sam George ya ce ya nemi haɗin kan jakadar Rasha a Accra domin nema wa matan adalci. Rasha dai ba ta mayar da 'yan ƙasarta da ake zargi, wato ba ta bayar da 'yan ƙasarta da ake zargi da aikata laifi a wata ƙasa. Ministan ya ce za a yi shari'ar wanda ake zargin a bayan idansa idan bai bayyana ba. Wasu bayanan intanet sun nuna cewa ana zargin mutumin da aikata laifuka irin waɗannan a Kenya ma. An yi zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Iran a birane da dama na faɗin duniya a wani gangami da aka kira ranar yaƙi da zalunci, wanda ɗan sha na ƙarshe kuma yarima mai jiran gado na Iran ɗin Reza Pahlavi ya kira, a birnin Los Angeles da ke zaman birni mafi yawan Iraniyawa da ke zaune a wajen ƙasar. Sama da mutane 300,000 sun fito domin yin Allah wadai da kiran masu wato kisan masu zanga-zanga da ake zargin gwamnatin Iran ta yi a baya-bayan nan. Ko da a shekaran jiya ma an yi irin wannan gangami a Toronto da ke Canada da kuma Munich, inda shugabannin duniya suka taru domin taron tsaro na duniya. An kuma yi zanga-zangar a wasu birane da dama a Turai da Australia da New Zealand da Koriya ta Kudu.
These are the biggest so far gatherings of Iranian opposition.
Wakilin BBC ya ce wannan shine gangami mafi girma da 'yan hamayyar da ke zaune a wajen Iran suka taɓa yi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan sama jannati huɗu sun sauka a tashar sararin samaniya domin maye gurbin wasu takwarorinsu da aka tilasta ma dawowa da wuri saboda dalilan rashin lafiya. 'Yan sama jannatin da suka hada da Amurka biyu da Bafaranshe guda da kuma wani ɗan Rasha za su zauna a can tsawon watanni 8. Sun hada da maza biyu da mata biyu, kuma a yanzu sun zamo tawaga ta uku da yanzu haka ke tashar sararin samaniyar tun bara. Ana sa ran ayyukan da za su mai da hankali wato ana sa ran ayyukansu za su mai da hankali wajen dafawa shirin hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA na zuwa duniyar wata da kuma duniyar Mars. Sabbin 'yan sama jannatin da aka harba sun isa tashar sararin samaniyar ne bayan shafe awanni 32 suna gudun kiftawar ido a kumban da aka harba su a ciki a Florida. Rundunar sojin Faransa ta ce ta ƙwace tan 2.5 na hodar Iblis daga wani jirgin ruwa a yankin Pacific. An ƙwace wato hodar Iblis ɗin ne a lokacin wani aikin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Faransa. An bar jirgin ya ci gaba da tafiya zuwa wani waje da ba a bayyana ba.
A cikin watan da ya gabata ma hukumomin Faransa sun ce sun ƙwace kusan tan 12 na hodar Iblis. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a cikin 'yan shekarun nan ƙungiyoyin masu safarar hodar Iblis da kuma ƙwayar methamphetamine daga kudancin Amurka sun faɗaɗa ayyukansu, inda suke ƙoƙarin shigar da kayan zuwa Australia da New Zealand. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Ghana ta ce tana bincike kan wani ɗan ƙasar Rasha da ake zargi da naɗar bidiyon lalata da matan ƙasar da dama tare da yaɗawa ba tare da izinin su ba a intanet. Hukumomi sun ce suna neman haɗin kan Rasha domin hukunta mutumin da ake zargi. Ga fasarar rahoton Makauci Okafo.
Ma'aikatar kula da ƙananan yara da walwala ta Ghana ta ce bayanan da aka tattara a kan mutumin sun nuna alamun ya riga ya fice daga ƙasar, amma ta jaddada cewa hakan ba zai rage girman matsalar ba ko kuma ya shafi alhakin neman a yi adalci da ya rataya a kan gwamnatin Ghana. Hukumomi sun ce abin da ake zargin mutumin da aikatawa babban laifi ne a bisa dokar ƙasar Ghana. Ma'aikatar ta ce tana haɗin gwiwa da takwararta ta sadarwa da bunƙasa fasahar zamani domin samar da kariya ga jama'ar ƙasar daga masu cin zarafin jama'a ta hanyar yaɗa hotunan tsiraitin su ga duniya. Rahotanni sun ce an taɓa zargin mutumin da aikata irin wannan laifi a ƙasar Kenya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya a kan mata ya nuna cewa tsakanin kashi 16 zuwa kashi 55 cikin 100 na matan duniya na fuskantar cin zarafi a kafafen sada zumunta, ciki har da waɗanda aka yada hotunan su na tsiraici ba da saninsu ba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Makauci Okafo. To hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ce za ta duba korafe-korafen da ake ta yi game da lokacin da ta sanar na gudanar da zaɓen shekarar 2027 da ya fada cikin watan Ramadana na wannan shekara. Mutane da dama, ciki har da jagoran 'yan hamayyar ƙasar Atiku Abubakar, sun buƙaci hukumar ta sake tunani domin ganin kowane ɗan ƙasa ya sami yin zaɓen kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba shi dama. Hajiya Zainab Aminu ɗaya ce daga cikin masu magana da yawun hukumar ta INEC, ta kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta karɓi koken masu ruwa da tsaki ɗin kan yadda ranakun zaɓen suka faɗa cikin watan Ramadan. Kuma hukumar zaɓen ta tabbatar wa al'umma cewa tana mutunta ƙiranye-ƙiranyen mutane waɗanda ba su saɓa wa doka ba, waɗanda za su sanya mutane su shiga harkokin zaɓen da gudanar da shi.
To akwai wani mataki da hukumar zaɓen ta fara bi dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi zuwa yanzu?
Eh, tuni hukumar zaɓen ta fara tuntuɓar masu ruwa da tsaki tare da yiwuwar neman shawaran 'yan majalisar dokoki domin ganin ta yi wani abu da bai saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Hukumar zaɓen kuma ta jaddada wa al'umma cewa tana ƙoƙarin ta yi aiki tare da su da duk kuma masu ruwa da tsaki a harka na zaɓe ɗin wurin ganin an cimma matsaya, an yi abin da duka al'umman ƙasa za su ji daɗi su kuma samu yanayin da zai ba su damar ba da gudumawansu a zaɓen shekara ta 2027 ɗin da ke tafe.
To kenan akwai yiwuwar a sauya waɗannan kwanaki da za a gudanar da zaɓe a lokacin azumi?
Eh to, wannan kuma abu ne wanda kamar yadda na faɗa sai an tattauna da duk waɗanda suke da hannu a cikin harka ɗin, musamman su majalisa na dokoki da wakilai, waɗanda su ne dama masu yin dokoki na ƙasa da ma dokokin zaɓen. Kuma hukumar zaɓe tana aiki na haɗin gwiwa kullum tare da su, musamman kwamiti ɗin da suke waɗannan majalisu guda biyun wanda suke sa ido kan harkoki na zaɓe ɗin. Saboda haka abu ne wanda za a tattauna a duba yiwuwar hakan idan zai yiwu. Hukumar zaɓe kullum hukuma ce mai biyayya da dokoki kuma mai jin koken al'umma. So za a yi duk abin da ya kamata kuma za a sanar da matsaya. Saboda haka hukumar zaɓe na kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu, ba wai an yi watsi da koken da aka gabatar ba ne. Hukumar zaɓe ta karɓi wannan koken da hannu biyu kuma za ta duba ta ga ta yi abin da zai daɗaɗa wa kowa saboda a samu daman gudanar da zaɓen.
Jama'a da dama suna ta mamaki cewa ita hukumar zaɓe ba ta la'akari da waɗannan ranaku da ta sa na gudanar da zaɓe a lokacin azumi ba.
Hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin zaɓen ne bisa la'akari da dokar da ke kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 da kuma dokar zaɓe ta shekara ta 2022 da kuma tsarin hukumar INEC ɗin na gudanar da zaɓuɓɓukanta. Amma ba an yi ba ne da wata manufa ko kuma domin a wahalar da wani sashi na al'umma ko kuma da niyya. Kawai an yi la'akari ne da waɗannan dokokin shine aka saka wannan ranar zaɓen.
Hajiya Zainab Aminu kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. To har yanzu dai a Najeriya jama'a sun fara komawa garuruwansu bayan da aka kammala bikin kamun kifi na Argungu a jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar da aka shafe kwanaki 4 ana yin sa. Ana wato an gudanar da bukukuwa daban-daban kama daga kan dambe da kokawa da wasannin cikin ruwa da kuma na gasar kamun kifi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Abakar Usman from Mayama, Kebbi State, was successful to have a quota fish of 59 kg. 59 kg the first, the winner of this contest.
Yadda aka bayyana waɗanda suka yi nasara kenan a gasar kamun kifi na Argungu da aka gudanar a jihar Kebbin, Najeriya.
Kebbi State, the fish was able to caught is 59 kg. The second one is Abdullahi Garba. Abdullahi Garba is from Argungu, Kebbi State. He was able to caught
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana bikin kamun kifin a matsayin al'ada da aka shafe shekaru 83 ana gabatarwa a matsayin matakin haɗin kai da juriya da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin al'ummar Najeriya.
Wannan biki na kamun kifi na Argungu na nuni ne da tsarin al'ada mai inganci da aka daɗe ana yin ta, da ke ƙara ƙarfafa bukukuwan al'adunmu da damammakin da muke da su wajen bunƙasa irin albarkatun da muke da su na al'umma da na albarkatun ƙasa, kamar gasan kamun kifin nan da ake yi don kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Wannan al'ada mai cike da ƙara danƙon zumunci ba za ta ja hankalin masu yawon buɗe idanu ba idan har ba a samar da tsaro mai inganci ba. Ina son in sanar da ku cewa an samu ci gaba a yunkurin da muke yi wajen yaƙi da rashin tsaro a jihar Kebbi da sauran sassan Najeriya.
Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shine gwamnan jihar ta Kebbi, ya bayyana bikin a matsayin wani mataki da ke ƙara fito da irin al'adu da kuma hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da jihar Kebbin ke alfahari da shi.
The festival is more than a competition.
Wannan al'ada ba wai gasa ba ce kawai, biki ne da ke nuni da al'adarmu da tsarin zamantakewarmu na tsawon lokaci. Gwamnatinmu ta amince da wannan al'ada, inda muka ƙara inganta ta tare da zuba jari a cikinta domin ba ta matsayinta na ɗaya daga cikin wasannin da Hukumar Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta amince da su.
Garba Umar Dutsen Mari ɗaya ne daga cikin shugabannin kwamitin da suka kula da gasar kamun kifin ta Argungu da aka gudanar a jiya Asabar, ya bayyana mana yadda aka samar da waɗanda suka yi nasara a wasan.
Na ɗaya Abubakar Usman wani Mayama daga Mayama, shi ya zama na ɗaya da ya sami kilo kifin shi ya kai kilo 59. Sai na biyu wani Abdullahi Garba, shi ma ɗan Argungu ne, shi na biyu, shi kuma nashi ya kai kilo 40. Sai na uku sai muka samu mutum biyu suka zama na uku, da Rabi'u Daudu Dogo daga Augi da kuma Adamu Dan Magaji daga Jega, su dukan su nasu ya zama 33 uku. To prize din da aka wasa sai muka raba musu, muka ba su ɗari ɗaya. Na ɗaya aka ba shi ya samu motoci guda biyu da kuma kyauta na miliyan 1. A na biyu an ka ba shi kujerar Makka da mota ɗaya. Kujerar Makka ɗin gwamnan Sokoto ba da shi, sai aka ba kuma 750,000. Na uku sai muka ba su kowane su mashin da miliyan 1. To bayan an kammala muna fitun mu tashi, sai wani ya kawo kifin shi, sai muka shi ma kifin shi na da girma sosai, amma ba a riga aka auna shi ba kamar saura. Muka gana shi ya fi na su na ukun nan, sai muka yi deciding shi ma a bashi miliyan 1 da mashin ɗaya.
Bikin kamun kifin na Argungu na bana dai ya samu halartar masunta kusan 50,000 fiye da na baya da aka gudanar wanda ya samu halartar masunta kusan 38,000. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.